Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق الفضيلة مثمرات، تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Na'am, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah da haka yake cewa ɗalibin shi, kana mun bishara da mutuwan wani daga cikin wato malamai, ɗaya daga cikin musulmi. Tashi ce mu tafi ta'aziyya, ya tafi gidan shi, yake cewa iyalin shi, ana lakum makanahu, ce ni ne matsayin shi, ni ne matsayin shi, ya rasu to ku ɗauki ni ne yanzu mahaifinku. Don haka yasa aka ba su komai, aka ba ce duk wani buƙata ku zo ku same ni. Wannan ɗaya daga cikin wato ɗabi'u na manyan mutane kenan, kau da kai daga laifi na masu laifi. Inni la'aridu an ashiya'in asma'uha hatta yaqulu rijalun inni bihi hamqa akhsha jawaba safihi la haya lahu fasal wa dhanna nasun annahu sadaqa. Ce ina kau da kai daga wasu abubuwa da nake ji har mutane su tsammanin ni wawa ne. Kau da kai da tagaful kamar yadda muka ambata duk suna tare, ce har mutane su yi tsammanin cewa ni wawa ne. Ina gudun in karɓa wa wawa safi, in mai mashi da magana shi ma ya mai mun har ya kasance zagi, har su yi mutane su yi tsammanin cewa shi ke da gaskiya, saboda yana da harshe, yana ɗaga baki. Na'am. Shi yasa aka ce Umar bin Abdulaziz wata rana wani mutum ya zo ya gaggaya mashi magana, ya shiru. Ya ce me yasa ba za ka karɓa mashi ba, kai mashi raddi? Sai ce attuqa maljam, ce tsoron Allah wato lizami ne, kada in faɗi abin da ba daidai ba, shi yasa sai ni shiru. Haka daga cikin wannan duk yana cikin nau'i na husuma. Idan kuna rikici da mutane, daga ciki akwai attarafu an sibab, kada ka yadda kai zagi, ka saba wa kanka ba za a taɓa jin zagi daga bakinka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa almu'minu bi la'anin wala fahashin, mumini ba mai la'anta ba ne, Allah ya tsine, Allah ba mai faɗan alfasha ba ne mai zagi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna sharran nasi man tarakahu nasu tiqa'a fuhshihi, mafi sharrin mutane shine wanda mutane za su guje mashi, su nisanta daga shi saboda tsoron alfasha da zagi da maganganun banza da zai faɗa idan ana rikici da shi ko ana magana da shi. Don haka ka saba wa kanka da rashin zagi. Shi sama sun yake cewa al'anuna lan yakunu shuhada yawmal qiyamah, masu zagi da alfasha ba za su taɓa ba su ceto ba. Annaba ba za su ceto ba, mala'iku za su ceto, bayan Allah na gari za a ba su ceto su ceci wasu daga cikin abokansu da wato ƴan uwansu. Amma duk wanda yake ya saba da zagi ba zai taɓa yin ceto ranar alkiyama, kamar yadda ya zo a cikin Muslim, sai Muslim. Don haka nisanta daga zagi. Don haka daga cikin wato ɗabi'a ta mutane na gari shine ba za ka taɓa jin mummunan magana ta fito a bakinsu ba. Ba ana nufin zagi shine kawai mutum ya faɗi kalma ta zagi ta ɓata ba, ta batsa ba. Ana nufin zagi duk wani abu da za ka faɗa wa ɗan uwanka ya so samu shirai. Kai dai wawa ne, baka da fahimta, ka wane dai wani iri ne. Duk wannan nau'i ne na zagi. Saboda mai duk abin da za ka faɗa wa ɗan uwanka ya so sa mashi zuciya, sunan shi masabba a larabci, kuma shi ake cewa sab, shi ake cewa zagi. Ba ku gani ba a hadisin Abi Dharr shi inni sababtu rajulan fa ayyartu bi ummihi, na zagi wani, na zage shi Ta maman shi wani zagi mashi cewa yi mamanka baka, kuma bakan ce, amma kuma wannan zagi ne, domin abin da zai cutar da ɗan uwanka zagi ne. Yabna sauda ya ce ya ɗan bakar mace, wato wadda take da tana da launi baki, kuma hakan take, amma kuma zagi ne, domin abin da ake nufi da zagi duk abin da zaka faɗa wa ɗan uwanka ka cuce shi, ka cuta, ka sosa mashi zuciya. Wannan shi ake cewa zagi. To haka ka saba da kalmomi masu daɗi. Akramakallah, Allah ya gafarta maka, Allah ya rahamshe ka, Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya baka natsuwa, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye ka. Wannan kalmomi da kasance su suke fitowa daga bakinka. Subhanallah. Wasu ƙasashe haka suna ɗabi'a, idan mutum ya ɓata masa zaka ce Allah ya rahama walidayk, Allah ya gafarta mahaifinka, akramaka Allah, ahsanallahu ilaik, hafizaka Allah, rafa Allahu qadarak, barakallahu fik. Wa'annan su ne kalmomin da ya kamata ka saba da su wajen ta'amuli da mutane. Yi mutane addu'a ta alkhairi, su ji kalma mai daɗi daga bakinka ta fito, amma kada ka yadda ka fitar da masabba wato daga bakinka. Wata rana Umar bin Abdulaziz, bayan ya zama shugaba, ɗaya daga cikin khalifofin da suka zo a mulkin Bani Umayya, Umar bin Abdulaziz wanda ya shahara da adalcin shi, wata rana ya zo zai wuce sai ya yi tuntuɓe da wani mutum bai gani ba cikin duhu, tare da shi da wato mai kula da shi, mai gadin shi, bodyguard ɗin shi. Sai mutum yake ce mashi, kai mahaukaci ne? Sai ce a'a. Bodyguard ɗin ya so ya dake shi, ce kada ka mashi komai, me laifi me ya tambaye ni mahaukaci ne? Na ce mashi a'a. Magana ta ƙare. Subhanallah. Ku ji irin wa'annan akhlaq, ku ji wannan ɗabi'u ɗin. Don haka ka kasance mai kau da kai daga duk wanda ya wuta ko ya faɗi wata magana. Shi yasa ɗaya daga cikin wato sanannen daga cikin sahabi, ɗaya daga cikin tabi'ai wanda yake ya shahara wajen haƙurin shi, Ahnaf bin Qais, aka ce wata rana wani mutum ya zo kawai, balaraben kawai kawai sai ya mare shi. Sai ce bismillah, ma bika ya akhi? Ce sunan Allah, me ya same ka? Sai ce na yi rantsuwa ne sai na mari ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa na Bani Tamim. Ce sai na mare shi, shi yasa na zo don in barantar da, in kuɓutar da rantsuwata. Sai ya ce mashi to ka barantar da rantsuwanka, amma ba ni ba ne, wanda yake sayi shi ne Harithah ibn Qudama, ka je wajen shi ka barantar da rantsuwanka. Sai ya je wajen Harithah ibn Qudama sai ya mare shi. Da haka shi kuma sai ya sa aka ɗauki takobi aka datse mashi hannu, aka datse wannan balaraben kawai. Da Ahnaf bin Qais ya ji sai ya ce wallahi ni na datse mashi hannu, domin ni na shiryar da shi na ce ya je yayi. Don haka wannan cikin ɗabi'a na gari shine kau da kai daga wato ɗabi'u, wato kau da kai daga wautan masu wauta. Yana daga cikin abin da zai taimaka maka wajen kau da kai daga wautansu shine istihanatu bil musi. Ka ɗauki cewa wanda ya cutar da kai ɗin, wanda ke ƙoƙarin kullum ya cutar da kai, ba komai ba ne, ya yi ƙaranci da ka kula da shi. To zai sa ka daina manta, ka manta, ka zama kana da akhlaq, ɗabi'u na gari na manyan mutane. Wani bawan Allah yake cewa ɗaya daga cikin tabi'ai cewa sa'atafarragu laka, ce wallahi zan keɓantar da kaina wajen sina ga bayanka. Sai ce mashi idan taqa fi shughul, ce ka ja ma kanka aiki, domin me? Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah subhanahu ta'ala ya rubuta mana. To da haka ka shagaltar da kanka kana neman cewa wato sai ka ga bayana, don haka kau da kai. To wannan shi ma istihana, ka ɗauki cewa shi ba komai ba ne. Shi yasa Mus'ab bin Zubair lokacin da ya zama gwamnan Iraki, lokacin da Hajjaji ya zo ya yaƙi Abdullahi bin Zubair a Makka, wanda ya kashe Abdullahi bin Zubair sunan shi Amr bin Jarmuz, ɗaya daga cikin sojojin Hajjaj. To lokacin da Mus'ab bin Zubair ya zama gwamnan Iraki, bayan duk waɗannan rikice-rikicen sun tafi, ya zo yana ba sojoji kyauta Yana ba su, wato yana ba su albashinsu. Sai ke cewa ina Amr bin Jurmuz, wato wanda ya kashe mahaifin shi. Sai aka ce mashi taba'ada fil ard, ya nisanta, ya tafi nesa, domin tun da ya ji ka zama gwamna yana gudun ka kashe shi. Faqala wa ayadhunnu al-jahilu anni uqiduhu bi Abi Abdullah. Ce wawa yana tsammanin cewa zan ɗauki fansan Abi Abdullah, wato mahaifin shi Abdullah bin Zubair, akan shi. Ce ai yayi kaɗan, yayi kaɗan da a ce in kwatanta shi da Abdullahi bin Zubair, sahabin manzon Allah sallam mai karamci, a ce in kashe shi saboda shi, shi ya kashe shi. Ce fal yazhar, ya fito fili ya anshi kyautan shi, anshi albashin shi, ba abin da zan mashi. Ma'ana bai kai in ɗauki fansa ba, in kashe babban mutum. To dan ka zo ka kashe wani ƙaramin soja kurtu da ya kashe shi, ba kai komai ba, domin kamar za ka haɗa takobi da sanda ne, ba matsayinsu ɗaya ba. Da haka sai ce ya yafe mishi. Shi yasa wanda daga cikin mawaƙi yake cewa aw kullama tanna dhubabu tarattuhu inna dhubaba idan alayya karim. Shi duk lokacin da kuda ya zo mun ya mun zin kuda kawai zan dinga koran shi. Shi kenan kuda yana da mutunci, yana da girma a wajena. Haka dan uwa, ka kau da kai duk inda za zo suna zagi, suna ƙoƙarin su ga bayanka, ka ta tafiya. Suna cewa, Larabawa suna cewa alqafil alkilabu tambah wal qafilatu tasira. Karnuka suna haushi, amma kuma raƙuma suna ta tafiyansu. Raƙuma ba su damu da haushin karnuka ba, domin ƙaraman wato tururuwa ta zo ƙarƙashin bishiyan dabino tana girgizawa, zai sa dabino ya girgiza? Bai kamata ka mai da hankali akan waɗanda suke neman su cutar da kai ba. Ka kau da kai, ka yafiya, kamar yadda za mu zo cikin sifofi na gaba a shirin namu na gaba. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu da yardar shi. A tarbe mu a shiri na gaba domin mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin ɗabi'u na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai.